Muna daɗe muku barka da zuwa. Muna son yi godiya ga Allah da Allah ya ba mu ku, kuma kuka samu shugabanci a ƙarƙashin ita shugaban ALGON, wanda an sami tsari mai kyau a jihar Kano, wanda ake ta ƙoƙarin a ga an samu haɗin kai. Kuma domin wannan haɗin kan da shugabanci da wannan umarnin da ake faɗa, wasu suna so, wasu ba sa so, duk su ne key na nasarar. Duk tsarin da aka zo da shi na al'umma, in ba shugabanci mai kyau, akwai babban matsala. Saboda haka muna gode muku da kuka fahimta, kuma muna gode muku ma da kuka karɓi tafiyar, kuma ina taya ku murna na wannan mukami da Allah ya baku. Kuma ina so in daɗa jaddada muku cewar wa'annan mukami da kuke hannunku ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramar daraja ba ce. Mutane da yawa suna raina ko suna ganin zama kansila ko advisor ko wani mukami a local government ƙaramin mukami ne, ba ƙaramin mukami ba. Kuma hanya ce da za a ba mutum dama ya fito da halinsa. Shi arziki baya ƙirƙiro wa mutum hali. In ka samu arziki, ka samu daraja, abinda wannan darajar take shine ya haska halinka. In mutumin kirki ne kai, sai ya haska shi ya fito kowa ya gani. In ba na kirki ba ne, shi ma sai ya haska shi wannan mukamin. Duk wanda kuka ga yana riƙe da mukami, ko da bai da mukami ya samu mukami, ya zama kaza ko ya zama kaza, dama haka yake. In kuka ga mutum ya ci amana, dama maci amanan ne, dama ce bai samu ba. Saboda haka dai samu dama, shi kenan sai wannan mukami sai ya haska shi. To duk wannan test ne a gurin. Kuma abin farin ciki shine dukkaninku matasa ne, wanda muna sa rai nan da lokaci mai yawa kuna nan a cikin tsarin system. To ku haɗa kanku, saboda kun samu tsari ginanne wanda duk kun ba da gudunmawa wajen gina shi. To kar ku yi wasa da shi tunanin za a je a bar wannan a je a gina wani. Ka ja wa kanka aiki sabo. Kuma tun da nan ne majority, ba za ka iya samun ko majority a wani guri ba. Saboda haka da yawa daga cikinku ko ma dukkaninku, in kuka koma ward ɗinku, za ku ga mutane waɗansu tun kuna yara, waɗansu ma wannan tsarin tun da mu ma gadarsa muka yi tun kafin a haife ku suke cikin tsarin. To wannan shine foundation ɗin Kwankwasiyya. Kuma mutane ba suna yi don kuɗi ba, mutane ba suna yi don a san su ba. Kamar inda chairman ɗinku ya faɗa, ana yi wa mutane waɗanda ba a san su ba, ba a san iyayensu ba. To abinda ko mutane ba sa faɗa shine su ma wa'annan ɗin da ba a san su ba, su kuma suna yin hidima wa tafiya ba tare da tunanin ma a san su ɗin ba. Amma mun san su, fuska ce da suna ba mu sani ba. Mun san su ranar zaɓe a INEC za ka ji ana miliyan 1, miliyan 2 ƙuri'a ta suwaye? Ai tasu ce. Ba ka san su ba, kuma ba su damu da ka san su ba. Ga hidimar da suke yi. Kai kuma idan ka samu dama, ba za ka ce a'a wanda ka san fuskokinsu kawai za ka yi wa ba. In gwamna ya ba da kuɗi ko gwamnatin jiha ta ce kansiloli ku je ku gyara ilimi, ai ilimin nan na waɗannan mutanen ne. In an sa wuta a gari, na waɗannan mutanen ne.
Ko ku da kuke award, ba za ku rantse da Ƙur'ani kun san kowa ba. Ai ba ku san su ba. Kuma duk mutanen da ka sani, in aka jefa ƙuri'a, sai ka ga ninkin ba ninkin yawan mutanen da ka sani. To kai ma baka san su ba. To saboda haka in ka samu dama, kamar mai kama kifi ne, sai ka jefa raga ta shiga da yawa. To duk wa'annan mutane wa'anda suke cikin wannan guri sai a kyautata musu. Ba ruwanka wai da ai wane ne. In kai hanya za ka ce su wannan da wancan kasu bi, ko ka kawo ruwan sha a gari za ka ce ka wannan kar ya bi, ko ka yi makaranta wacce za a tura yara su je su yi koyar da sauransu, za ka ce kada wani tura ɗansa. To saboda haka haka muke tafiya da su. Su kaka iya cewa da sun san mu. Mu da muke shugabanni ba za mu ce duka mun san su ba ta wani ɓangaren, amma ta wani ɓangaren muna ganin alherinsu. To wannan alherin kullum muke so mu saka musu, saboda baka san su ba, ba za ka ware su ka ce su kaɗai za ka yi wa ba. Kuma inda ma wa'anda ba sa cikin namu, wannan alherin da kai suke amfana, sai kuma su ne suke ta shigowa.